Sannan a hankali a jihar Damagaram manoma sun gane noman shinkafa, musamman ma a fadamar ƙorama, inda kamar yadda kuke gani shinkafar take kama sosai, ta kai ga yanda a sabilin ƙwazo da kuma ƙwarewarsu a ƙarƙashin inuwar galgadin ma'aikatar gidan gona, duk shekara manoman suke ƙaruwa, sannan kuma sabbin ekoki ake ƙara, wato bunƙasar da noman shinkafar. Kominikin Washa ita ce jagaba a fannin na noman shinkafar a jihar Damagaram, inda abin yake ƙara ƙarfafa kowace shekara, tare da noman shinkafa mai sunan Gambiyaka wanda kowa ke buƙatar ya yi amfani da ita. Akan haka ne ma'aikatar bincike ta noma wanda ake ce ma INRAN da kuma haɗin gwiwar ƙungiyoyin PAM da kuma ONG karkara suka tara manoman shinkafa 30 na kominikin Bande, Gushi da kuma Washa domin ba su horo akan sabbin dabaru na noman shinkafa, musamman ma inda guraren da aka ƙara, sannan da kuma yadda za su yi tattalinta bayan an gudanar da aikin na noma. Dr. Yahuza Gambo shine darakta na jiha na cibiyar bincike ta ma'aikatar INRAN, ga kuma ƙarin bayani da ya mana bisa kan wannan zaman taro.
Technique na noman shinkafa har zuwa wajen sarrafa ta. Kenan ƙananan producteur wanda in ya hiddo ɗan buhun shi 5, buhun shi 3, wanda ke da matsala saida ta a wajen shi, zai kawo fadikinta a san sherata shi kuma shi zai sussuke ta, ya sa ta a buhuhuwa, ya kai ta a kasuwa. Don ka kama wani fanni ne muka ɗauka na ya zamanto mai ɗan ƙaramin ƙarfi ma a buɗe mishi hanya inda abin da ya ɗan noma ɗin nan zai samu ya kai shi a kasuwa.
Shi kuma Alhaji Salisu Mamman Karami, wakilin manoman shinkafa, ya bayyana alfanun wannan aiki, amma da farko ya isar da godiyar shi zuwa ga magabata na koli da suke haɗu tashin ƙoƙarin kawo wa manoma sabbin dabaru na noman shinkafar a jihar Damagaram tare da bunƙasa wannan fanni a ƙasar mu baki ɗaya.
Muna godiya ga Son Excellence c'est le Président Bazoum, kamar yadda aka yi tsarin strategy daga 2023 zuwa 2030, ana fatan importation zero, mu hudo shinkafa wadda Niger ba ta isa ta cinye ta ba, sai dai mu huda ta ƙasashen waje. Alhamdulillah, tunda yanzu kaga an tattaro jama'a sun zo kwamitin Washa, za a gamu a tantamna, a yi masayar technology akan wannan, za mu zamna da su a canza yawu, a ga yadda ya kamata mu huto a yi aikin shinkafa nan ya zamanto adaptable.
A lokacin da yake jawabin buɗe wannan zaman taro, mayar na kominikin ta Washa, Alhaji Ahmad Habu, ya yi kira da babbar murya zuwa ga manoma da kuma ƙungiyoyi.